بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar dare na Lahadi, wanda ya daidai da 16 da watan 4 shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 19 da watan 10 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma satin da ya gabata mun ƙara suratu Ali Imran. A wannan sati insha Allahu za mu shiga suratun Nisa. Wannan zai zamantowa darasinmu na farko a wannan sura, darasinmu na 113 a cikin wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafar da mu, ya ƙara muna lahiya da jinkiri mai albarka domin ci gaba da ayyuka wanda suke na ɗaukakan musulunci da musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da duk abin da yake shari ne gare mu, Allah ya haɗa mu da duk abin da yake na alkhairi na, Allah ya taimake mu duniya da lahira. A wannan sura, Suratun Nisa, ita ce sura wadda take tartibin Alƙur'ani mai girma ta huɗu bayan an fara ƙirgo Alƙur'ani daga sama a suratul Fatiha, a suratul Baqara, suratul Ali Imran, daga nan kuma sai suratul Nisa. Tana da ayoyi a zance mahi shahara aya 176 ke gare ta, yayin da waɗansu mutane na malaman Kufa suke ga aya 175 ke gare ta, waɗansu kuma na ganin aya 176 ke gare ta. Amma abin da ya fi shahara wanda yake cikin Rasmul Usmani, aya 176 ne wannan sura ke gare ta. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu game da wannan sura, sura ce wanda aka saukar da ita a garin Madina. Kamar yadda aka sani, Alƙur'ani akwai surorin da ake ce ma Makkiya, akwai kuma surorin da ake ce ma Madaniya. Malamai sun yi ƙoƙarin sanya waɗansu ƙa'idodi da ake lura da su akan surar ta kasance Makkiya ko kuma Madaniya. Duk wata sura wadda aka saukar da ita ko mafi yawan ayoyinta aka saukar da su kan dan a yi hijira daga Makka zuwa Madina, wannan sura sunanta suratu Makkiya. In kuma ayoyinta mafi yawa ko duk gaba ɗayanta an saukar da ita bayan hijira, sai a kira ta da cewa sura ce madaniya. Sannan kuma sura madaniya ita ce take kumshe da al-ahkam, hukumce-hukumce da duk yadda ababe suke na shari'a ta addinin musulunci, yayin da surori na garin Makka abun da suka fi yawan ba da labari ko kawowa shine aƙida, bauta ma Allah shi kaɗai da ikirarin cewa Allah shi kaɗai ne wanda ya cancanta a bauta ma. Sannan kuma surori Makkiya suna zamantowa gajartattun ayoyi ke gare su, ayoyinsu gajajjeru ne, yayin da surori madaniya su kuma surori ne masu tsawo, sannan kuma ayoyinsu wani lokacin suna da tsawo kamar ayatul dain ne za ta dayantun bidaini. Wannan sura sura ce madaniya.
Sannan kuma ta sabka a jeren giyar sabkarta sura ce ta 93, wato 100 ba bakwai kenan ta hanyar sabka. Ita ce ta 93, ta sabka bayan suratul Mumtahana wannan sura. Sannan kuma yana karfafar da cewa sura ce madaniya, hadisin da Imam al-Bukhari ya kaito har zuwa daga Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ma nazalat suratul Baqara wan Nisa'i illa wa ana inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ba suratul Baqara bata sabka ba da kuma suratul Nisa sai ina gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa ya san da ijma'in malamai ya kullu akan cewa Nana Aisha ta zo gidan manzo Allah baya an yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kenan wannan yana ƙarfafa da cewa sura ce Makkiya, madaniya. Sannan kuma haka aka riwaya daga Abdullahi bin Abbas da kuma Ibn Marduya ya hikaita a cikin littafin sana tafsiri daga Abdullahi bin Zubair, shi ma ɗaya daga cikin sahabbai, da kuma Zaid bin Sabit radiyallahu anhuma. Wannan duka su ma sun tafi akan cewa wannan sura ce madaniya. Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa Ruhul Ma'ani yake cewa waɗansu malamai sun rai cewa wannan sura sura ce Makkiya, saboda sun dogara da ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarnin ku ku mai da amana ga wanda kuka karɓo amana gare su. Wannan abun ya faru ne game da makulli na ɗakin Ka'aba. Baya an zo a shekara ta tara, ta takwas, baya an shigo garin Makka, an kori duk wanda suke cikinsa, wato mushrikai. Garin Makka ya zamanto akan ƙarƙashin kulawa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To makullin Ka'aba yana ga waɗansu mutane wanda waɗansu suka so a ƙwace ke musu shi, waɗansu suka ce a bar musu kayansu. Allah dai ya tabbatar da cewa ya inna Allah ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha, ku mai da amana ga masu ita. Da aka mai musu wannan makullin Ka'aba. Har yanzu kabilar waɗannan mutanen su ne suke ci gaba da ɗokar makullin Ka'aba, wanda idan za a buɗe Ka'aba sai an zo da tsoho, kuna ga yadda ake kashi ko a buɗe Ka'aba, sannan a mai da baya an liƙe su koma da shi gidansu. Wannan har yanzu wannan abun yana nan garin su, yana tafiya. To wannan aya kun ga ta sauka a garin Makka, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanat. To da haka waɗansu malamai suka ce kaga surar ce wadda za ta zamanto a Makkiya. Amma idan kuka dubi littafin Imam Suyuti na Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, yayi wantakali da wannan magana, yayin da yake ganin cewa sabakar aya ɗaya ko biyu ko kuma abun da bai kai yawa ba, bai kai yawan adadin ayoyin madaniya ba, dan an same su cikin sura, ba a cewa wannan sura Makkiya ce. Saboda wannan aya kadai ba iya a ce suratul Nisa sura ce madaniya, saboda wannan aya guda. Ana samun ayoyi biyar, 10 da yawa ma cikin wata sura madaniya, amma kuma ayoyin daga Makka aka saukar da su, ko kuma a samu ayoyi wanda aka saukar da su a Madina amma kuma suran Makkiya ce. Ana samun haka. Sai a dibi littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an na babban malami Imam Suyuti alaihi rahmatullah, yayi maganganu masu yawa akan haka, yadda ya nuna zancen kuskure ne. Abinda magana take akai shine sura ce wadda aka saukar da ita bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A sannan Imam Al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin littafin sana Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an yake cewa duk wanda ya dubi a suratul Nisa da kuma ayoyinta da suke bayani akan hukumce-hukumce na aure, hukumce-hukumce na gado da sauran ababe, zai iya gane cewa lalle wannan sura ce madaniya wadda aka sabkar da ita a garin Madina. Abu na gaba, sunan sura, suratul Nisa. Wannan sura an sanya mata wannan suna ne suratul Nisa saboda mafi yawan hukumce-hukumcen da take da su su ne akan mata. Akan mata ne wannan sura take bayanin mafi yawan hukumce-hukumcenta. Sannan kuma ana suna mata ma suratul Nisa al-Kubra, sura ta Nisa babba, saboda akwai suratul Nisa as-Sughra, suratul Talaq, wadda aka ambata da suna haka. Kenan su hukumce hukumcen mata za a ambata da yawa a cikin wannan sura. Dan haka da kaji lamarin mata ko akwai sarƙaƙiya can da nan a cikin wannan sura, kamar yadda za mu gani insha Allah. Abu na huɗu, sai munasabata da surar da ta gabata. Akwai abin da malamai suke cewa ilmul munasabat, ilimi na haɗa tsakanin aya da aya ko kuma sura da sura. Ne alaƙa tsakanin surar ta gabata da wannan sura?
Ko kuma ayar da ta gabata da wannan aya. Wannan shine ake cewa ilmul munasabat. Wanda ya shahara a cikin wannan ilimi shine Imamul Baqa'i, yana littafi gaba ɗaya wanda ya na tafsiri akan almunasaba na al-ayi was suwar, munasaba tsakanin ayoyin Alqur'ani da surorin Alqur'ani. Wannan kamar da Imamul Alusi yake cewa a cikin littafin sa na tafsiri, ana kiransa at-tashabuhul atraf ko kuma al-munasabat ko kuma at-tashbih. Wani irin abu ne na balaga wanda yake da banƙayi sosai, amma irin su Imam Shaukani alaihi rahmatullah yana ganin cewa dai wannan ilimi ne wanda ba sai an matsa mutane ba a kansa, a yi ƙoƙarin gane aya da aya me alaƙar su, sura da sura me alaƙar su. Idan an gano, alhamdulillah, idan ba a gano ba, ba sai an yi ƙoƙarin zaƙulowa ba a gane cewa me alaƙa. Yanzu idan muka dubi a surat Ali Imran, ta ƙare da ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Nan kuma sai aka fara ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Can an ce a yi haƙuri, a jure, a yi ribaɗi, sannan a kiyaye dokokin Allah da a samu falahi. Nan kuma an fara ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, to ku kiyaye dokokin ubangijin. Kaga akwai alaƙa tsakanin ƙarshen wannan da kuma farkon wannan sura. Ana samu haka a cikin Alƙur'ani wurare da yawa, tsakanin kowace sura malamai sun yi kai to akwai munasaba tsakanin su. Za ganin cewa a ƙarshen me ake cewa suratul Ahqaf kama haka ko a ambata baya an ka wasbir kama sawar ulul azmi min rusul wala tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min naharin balag fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Saka ce kuma allazina kafaru wa saddu an sabilillah. Kamar wannan fasikan su ne waɗanda suka kafirce kuma suke hana mutane shiga addinin Allah. Kamar bayanin su ne ake a wannan sura, suratul Muhammad. To wannan shine ilmul munasabat, wanda ilimi ne mai kyau sosai, wanda yana da muhimmanci musamman ma ga ɗalibai ilimi da kuma wanda zai ba da himmantuwa game da tafsirin Alƙur'ani. Sai a nemi littafin tafsiri na Imamul Baqa'i alaihi rahmatullah. Sannan kuma abu na gaba shine muhimman ababen da wannan sura ta kumsa. Wannan sura menene take karantar da mu? Tana karantar da mu hukumce-hukumce na shari'a ta musulunci, musamman kiyaye haƙƙin maraya. A cikin suratul Baqara mun ga Allah ya ai tambaya akan wai annaka anil yatama, Allah ya ce qul islahum lahum khair, a kyautata ma marayu shine abin da yayi alkhairi. Nan kuma za mu ganin bayani akan marayu sosai, wa atul yatama amwalahum. Sannan kuma za a ambata a can gaba, za a yi ta kawo maganganu akan wa idza hadara alqismatu ulul qurba wal yatama. Haka za ka yi ta ji ana ƙoƙarin kare haƙƙin maraya, sannan kuma ana ƙoƙarin kare haƙƙin mata a cikin wannan sura, suratul Nisa, saboda mutane ne guda biyu waɗanda suke da buƙatar kariya, musamman yara marayu da kuma mata. Duk wani kokowa da duniya take yi wajen kare haƙƙin mata da ƙananan yara, a yi convention manya-manya ana ƙoƙarin karewa, ba wata convention ta duniya wadda ta kare haƙƙin yara da mata kamar Alƙur'ani mai girma. To da haka kenan shi ya kamata a maido ma hankali, shi ya kamata a hidda duk abin da yake na kariya ne da yara da mata a cikinsa. A sannan kuma wannan sura tana ambata mana ma'amaloli tsakanin mutum da matarsa, wace ma'amala ya kamata a yi, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan za mu gani a gaba abin da ya kamata a ce mutum ya kiyaye da shi da matarsa, wani haƙoƙi yake a kansa, wani haƙoƙi ne suke akan ita matar. Sannan kuma alaƙar musulmi tsakaninsu da junansu da kuma alaƙar musulmi tsakaninsu da waɗanda ba musulmi ba, musamman Yahudawa da Kiristoci, duka wannan sura za ta tattauna muna waɗannan ababen. Don haka wannan sura, kamar yadda malamai suke cewa, jigo ce wajen kafa daula ta musulmi. Idan suna son su kafa daula, idan ana sa a samu a ci gaba da yadda ababen suke a tsare, to wannan sura kaɗai aka tsaya aka nazarce ta da kyau, za a hidda ababen da za su iya dawwamar da musulmi a cikin salama a rayuwarsu, tun daga tsari na shugabanci da kuma tsari na mu'amala tsakanin mutane a kasuwannai, da tsari a ofisoshi, da tsari a duk inda mutane suke rayuwa. Lalle wannan sura ta kumsha kamar yadda za mu gani ɗaya bayan ɗaya. Wannan su ne ababen da wannan sura ta kumsa a taƙaice, ta yadda waɗansu kuma za su fito a lokacin da muka shiga cikinta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan sura ta fara kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Na'am, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku kiyaye dokokin Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rayuwa guda ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta mu wannan rayuwa matarta. Wa batha minkuma rijalan kasiran wa nisaa. Da hayya waɗannan mutanen guda biyu, Annabi Adam da matarsa Hawwa, Allah Maɗaukakin sarki ya yaɗa, ya zuba a duniya mazaje da yawa da kuma mata da yawa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku tsare dokokin Allah wanda kuke ma junan ku magiya a kansa, sannan kuma ku kiyaye zumunta wanda take tsakaninku. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance mai kiyayewa ne akan ku. A wannan sura ta fara da kira na gaba ɗaya, ta fara da ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wannan kira ne wanda ya mamaye kowa da kowa, ya mamaye mutane gaba ɗaya, da waɗanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba, sannan a kowane lokaci da kowane zamani. Duk wanda yake rayuwa a ban duniya, wannan sura tana kiransa akan ai wani abu wanda yake mai muhimmi, wanda shine makasudin halittar ɗan adam a nan rayuwar duniya, shine jin tsoron Allah da bauta ma Allah shi kaɗai. Allah da kansa ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba mu halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta muna. To wannan bauta ita ce a wannan gaba ake kira gaba ɗaya mutane su zo a bauta ma Allah wanda ya halicci kowa da kowa. To da haka wannan abun bai keɓance wata ƙabila a ce ba da ita ba, ba zai keɓance wasu mutane ba a ce ba da su ba, balantana ma a ce mutanen Makka kaɗai ne ake magana a kansu, a ce ya ayyuhan nasu ai ahlu makkata, a'a, ahlu makkata wa gairuhum. Da haka sayar da haka Abubakar Mahmudu Gumi a cikin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an ya yi gyare-gyare akan haka. Sai kaji an kama magana Alqur'ani sai a ce a da mushrikan Makka ake, kai mushrikin tawo bai ka ce kamar ba da kai ba, da wanda yake me ake cewa kawa sai ce ba da shi ba, a'a, sai Abubakar Mahmudu Gumi ya ce a mushrikan Makka da waninsu kenan, duk inda yake a duniya shi ma ya shafe sa. Da haka wannan aya tana kiran kowa da kowa ne akan duniya. Sannan kuma an ce annasu, an kashi da alif wallam wanda yake nuna alistighraq, kamar kowa duk ɗan adam ya shiga, matuƙar kana mutum ka shiga ciki, har aljanu ma sun shiga a wannan nida, saboda su ma lalle duk abin da ya tabbata cewa abi na dokokin Allah su ma yana wajibi a kansu su bisa. To Allah yake cewa ya ku mutane gaba ɗaya, ittaqu rabbakum, ku tsare dokokin Ubangijinku, duk abin da aka muku umarni ku aikata, duk abin da aka hane ku ku nisanci wannan abun. Allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, min nafsin wahida, daga rayuwa guda ɗaya. Idan an kawo cewa ku bauta ma Allah, to za a kawo wani dalili wanda yake ƙarfafa da ku akan wannan bautar da za ku yi. A cikin Suratul Baqara mun ga kamar haka, sai aka ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. A cikin Suratul Baqara wajen aya ta 20 sai aka ambata allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'a. Kaga an kira mutane ne duk gaba ɗaya akan bautar Ubangiji shi kadai. Wannan bautar mutum ba zai san ba wa zai bauta ma, sai aka ce masa wanda ya shinkiɗa muku ƙasa, wanda ya sanya muku kaza, ya muku kaza, ya muku kaza, dan ka san da cewa wanda zaka bauta ma lalle ya cancanta ka bauta masa. To wannan Allah Maɗaukakin sarki sai ke cewa wannan da za a ma bauta shine ya halicce ku gaba ɗaya daga rayuwa guda ɗaya. Babu ku ya halicce ku, cewa aka samar da kai, wanda ya samar da kai daga rayuwa guda ɗaya, to lalle shi ya cancanta a bauta ma, shi ya cancanta a ma godiya akan ni'imar da ya maka ta samun ka a rayuwar duniya. Wannan rayuwa guda ɗaya gaba ɗaya an yi ittifaqi akan cewa shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam.
Annabi Adam shine farkon halitta wanda Allah ya halicce sa ɗan Adam. Ta dalilin haka kuma aka samu iyalai gaba ɗaya, ta dalilin kowa ne yana komawa zuwa ga Annabi Adam. Annabi Adam kuma sai Allah yake cewa wa khalaqa minha zawjaha, sai aka halitta mu wannan rayuwar guda ɗaya matarsa. Matarsa shine Hawwa, wadda Allah madaukakin sarki ya halicce ta da awaza wadda take a gehe ta Annabi Adam aka halicci wannan Hawwa. Yana bacci, ko da ya falka sai ya ganta a kusa gare sa. Ke wace ce? Ni ce wance. Ya aka yi kuma? Allah ya halicce ni ne da awazarka. To da haka sai ya karkata gare ta, ita ma ta karkata gare sa, magana ta ƙare. Kaga a cikin aljanna rayuwar ɗan adam ba ta yi daɗi ba sai ga mace. Da haka in kana zaune kai kaɗai, za mu gani akwai matsaltsali kala-kala da za su biyo baya. To Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ma wannan Annabi Adam kin matarsa daggare sa. Wa bassa minkuma rijalan kasiran wa nisa'a. Ta dalilin haka Allah Maɗaukakin sarki ya yaɗa mazaje masu yawa da kuma mata masu yawa. Duk kowa da kowa yana koma ne zuwa ga Annabi Adam. Kullukum min Adam wa Adamu min turab. Dukkan ku daga Adam ne, Annabi Adam shi kuma an halicce sa daga ƙasa. To akan wannan dalili ne malamai suke cewa ba wani da zai ganin cewa ya fi wani, ba wata kabila da za ta cewa ta fi wani, ba wanda za ta cewa ni na fi wance, ko ka ce kai ka fi wani. La yaskaru ba'dukum ba'd ko ba'da, ga waɗansu su yi izgili akan wasu ko nuna wani ya fi wani, ga ai haka, saboda dai za a koma ne ga abu dai. In kai Bahaushe ka ce ka fi wata kabila, me yasa ka fita? Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Ga tsoron Allah ake so a ga fifiko, ba ga wani arziki ba ko ga wani abu na rayuwa ba. To don haka ashe idan mun gane cewa makomanmu inda muka fito duk guda ce, Annabi Adam ne da Hawwa, to bai kamata a ce wani ba yayi izgili akan wani, ko baki ya izgili da fari, ko fari ya wa fari ya baki izgili. Wannan ba za ta taso ba, saboda ƙarshe za a koma ne da abubuwa guda ɗaya. Sannan Annabi Adam an halicce sana kamar yadda muka gani da turɗa da ƙasa da laka aka haɗa, duk da ƙasa ta duniya mala'ika ya tattara aka haɗa. Da haka za ka ga wani da wani yana da hushi, saboda ƙasar da aka ɗauko tana yiwa ta wannan ɓangaren mai kabrita, wani kuma yana da laushi kamar taffa, tana yiwa ƙasar da aka halicce shi da ita ta wancan ɓangaren ta. To don haka wannan kuma yake ƙara rugurguza wannan theory da aka cewa ɗan adam asalinsa daga biri na. A ce wai biri na asalin ɗan adam, yana ta evolution, yana tashi, yana tashi har ya zamanto ya miƙe gaba ɗai. To musamman mista aka cire bindin, wa ya cire masa bindin sa? Shi ya cire ma kansa, ko kuma wani yanayi na wanda aka zo sai ya fidda wannan fata ya zamanto ya dawo da fata irin ta ɗan adam? Wannan shari ne na Yahudawa, kuma karantar da wannan abun kafirci na, raida da wannan theory shi ma kafirci na. To da haka ya kamata a fidda ta da wuri-wuri a cikin program. Ban san ban ya ana karantar da ita ko cikin istuwar an ce asalin duk mun karanta ne, amma karatun da kafirci na. Sannan raida ka ce ɗan adam daga biri ya fara, shi ma kafirci na. Allah ya ce ɗan adam ya fara ne min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minkuma rijalan kasiran wa nisaa. Babu inda aka yi zancen biri. Yahudawa ne aka fara maidawa biri saboda abun da suka yi na kamun kihi a ranar Asabar, ko Allah ya halakar da su, aka ce musu kunu qiradatan khasi'in. Allah ya ce ku zamanto birrai kaskantattu. To wannan kalma ta musu zayi, suna son su maido ta gaba ɗaya da kowa. Suka ce kai duk asalin ma ɗan adam biri na, ba shikenan ba kenan, ga abun ya tsaya saman su. To wannan ƙarya ne. Alƙur'ani ya ce su ne aka fara maidawa birrai. Da haka an kai kawo akan waɗannan Yahuda ne za su ne birran, jikoki waɗancan birrai na, ko waɗancan sun mutu. To ai da kaga ɗaya nan suka kamar birrai birrai ko. To wannan yana nuna cewa lalle asalin ɗan adam daga Annabi Adam ne. Sannan kuma duk wanda ya ce ɗan adam daga biri ya fara, wannan mutuna abun da ya yi kafirci, saboda ya ƙaryata aya Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To Allah yake cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku kiyaye dokokin Allah wadda kuke ma junan ku magiya. Lokacin da zaka roki wani abu ga wani ka ce wani ba ni da Allah, kaga wannan amfani da sunan Allah ne da kai dan zai baka wannan abun. Kuma wanzu Allah ya ambata mana a ingantaccen hadisi, duk wanda ya haɗa ka da Allah Ka taimaka wannan mutumin gakka tozartar da shi. Wani da Allah ka bari, to ka bari da Allah, in ba haka ba za ka bari dan banza, in ji Bahaushe. Wani ba ni da Allah, in kana da sai ka bashi, in baka da ka gaya masa magana mai kyawu ta ce ya yi haƙuri har zuwa gaba, ko kuma ya yi haƙuri ya tafi. Wannan yana nuna cewa lalle ana haɗa suna Allah lokacin da za a gama mutum da Allah, kuma mutum dan ya san girman Allah, wannan zai sa ya ba da abin da ake so ya ba da, ko kuma ya nisanci abin da ake so ya nisance sa. Wal arham, sannan kuma da zumunta, a ji tsoron katse zumunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattun hadisansa yayi bayani akan munin katse zumunta, da kuma ma in ɗan adam yana sa a yalwata masa arzikinsa, a yalwata masa a rayuwarsa, ya samu rayuwa albarkatatta ko ƙari a shekarunsa, manzo Allah ce ya riƙa sada zumunta. Duk wanda yake sa a yalwata masa arzikinsa, a yalwata masa rayuwarsa ta kasance nagartatta mai albarka, ya riƙa sada zumunta. Wannan zumunta ita ce yanzu aka ɗauka ga ta nan ba komi ba, sai mai kuɗi ake sada zumunta, ko in baka da komi to ba ma mai kallon ka. Kai dai in baka da ƙoƙarin sada zumunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantaccen hadisi ya gaya mana cewa wani mutum zai ziyarci wani ɗan uwansa a wata alƙarya. Allah ya turo mala'ika akan hanyar tafiya wannan garin. Mala'ika ya tar wannan mutumin, ina zaka? Ya ce zani tafiya ziyarar wani ɗan uwana, wani abu zai baka, wani abu zaka amso, wani abu kake tunanin ka samu? Ya ce kawai zan ziyara shi ne dan Allah. Wannan a ƙarƙashin haka Allah ya sa masa albarka, aka gaya masa abin da yake mai fa'ida, wanda aka masa ma a bushara da gida-gida aljanna ta dalilin wannan abun da yi. To da haka ana son mutum ya riƙa sada zumunta da ƴan uwansa na jini da kuma ƴan uwansa manisanta, duka ana so mutum ya kiyaye wannan abun. Idan kana da abun da zaka ba su, ba laihi, zaka taimaka musu, suna ɗaya daga cikin wanda zaka tallafa ma, ka taimaka ma, kamar yadda za mu gani aya ta gaba, Abdullah wala tushriku bihi shay'a. Sannan kuma idan baka da, ka zama to mai gaya musu magana mai kyau. Idan an yi wata sabga a ganka, an yi rasuwa a ganka, an yi suna a ganka, an yi wani abu na farin ciki a ganka, duk kana halarta, shi ma dai sada zumunta ne. A riƙa bibiya, ana tafiya ana gaisawa. Wannan yana ɗaya daga cikin ababen da ake so wanda ɗan adam zai samu falahi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka ga ai wasa da zumunta, a riƙe ta ƙanƙan, ba wani abu wanda ya fi sada zumunta a cikin addini. Da haka ake bayani akan cewa fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wai shin ya lamarin zai kasance idan jama'a sun komo suna zamantowa suna ɓanna a bayan ƙasa, hamma suna katse zumuntarsu? A ƙarshe kaji Allah ce ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa ama absaruhum, sune wanda Allah ya la'anta. Ashe katse zumunta yana ɗaya daga cikin abin da zai sa Allah ya la'anci mutum, Allah ya kurmantar da mutum, Allah ya makabtar da idanun mutum, Allah ya tsare mu. Allah yake cewa inna Allah kana alaikum raqiba, Allah ya kasance mai kiyayewa ne akan ku. Duk abin da kuke yi Allah yana nan kiyaye da ku, ya san me kuka aikata, ya san me za ku aikata, za a kididdige ma kowa abin da ya aikata a saka masa a gobe kiyama. Wannan aya abu na farko tana fa'idantar da mu cewa haƙƙin Allah yana akan sama akan haƙƙin kowa da kowa. Haƙƙin bauta wa Allah yana sama akan kowane haƙƙi, da haka aka fara da shi, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Babu wani haƙƙi wanda za a gabatar a sama haƙƙin Allah. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu biyayya da za a ma wani mutum da a saba mahalicci. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu ay yurduhu in kanu mu'minin. Haka Allah yake cewa da manzansa, Allah da manzansa su suka fi cancanta a bi dokokinsu, a bi duk abin da suka ka, a raida da abin da suka zo, in dai jama'a suna muminai. Da haka wannan shine haƙi mafi girma. Daga nan kuma haƙoƙi za su biyo baya baya gare sa. A sannan kuma mun gane cewa asalinmu ne guda ɗaya daga Annabi Adam, bai kamata mu ba juna alfahari ba akan wani abu na rayuwar duniya. Kuma wannan aya tana fa'idantar da Musa da zumunta, ɗaya daga cikin abubuwa muhimmai na. Sannan kuma wannan aya ta a fakaice tana fa'idantar da mu cewa matar ɗan adam muhimmin abu ne gare sa. Da haka duk wanda zai zaɓen mace ya tsaya ya tantance, ya bincika, ya gane wace ce zai yi rayuwa da ita, kamar da za mu gani a gaba. Sannan kuma wannan aya tana fa'idantar da mu cewa Ana karanta ta kamar yadda asar ya tabbata tun daga sahabbai da wanda suka biyo bayan su, ana karanta ta a cikin huɗuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cikin aya wadda ake karantawa cikin huɗuba in za a yi huɗubatul hajja ko kuma huɗuba irin ta aure in za a yi, zaka ga an fara salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an fara karantawa innal hamdalillah na'muduhu wa nasta'inuhu wa zuwa aka ya ayyuhan nas taqu rabbakum allazi khalaqakum har zuwa ayoyi wanda za su zuwa. Wannan yana nuna cewa lalle lalle aya ce mai muhimmanci a cikin wannan tafiya. To sai Allah madaukakin sarki yake cewa:
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Na'am, Allah yake cewa wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, ga ku hada abun da yake mummuna da abun da yake mai kyau. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, ga ku ƙoƙarin hada dukiyoyinku da nasu dukiyoyi dan ku ci akan zalunci. Innahu kana huban kabira, wannan fa babban laihi ne a wurin Allah. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sai yake cewa wannan shine farkon abun da aka kawo a cikin wannan sura na kare haƙƙi. Aka fara da haƙƙi mafi girma, shine haƙƙi na maraya. Maraya shine yaro kankana ko yarinya karama wadda babansa ko babanta ya mutu kandan kandan su balaga, ko kuma ma ga sunan sun balaga sai dai ba su da wani cikakken hankali a kansu. Wannan su ma duk suna ɗaukar kalma ta maraya. To don haka maraye yake da buƙata a kare masa haƙƙinsa bayan babansa ya rasu, musamman ma idan an bar dukiya. Jama'a suna ƙoƙarin haba-haba da maraya lokacin da aka mutu aka bar masa wani abu. Amma fa in an mutu an bar sa zero, babu komi, to kowa zai ƙoƙarin ƙaurace masa. Allah ya sauwaƙe. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa atul yatama amwalan, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Kamar yadda Imam al-Baghawi ya fitar a cikin tafsirinsa zuwa daga Muqatil da Imam al-Kalbi suke cewa wannan aya ta sabka daga wani mutum wanda yake cikin kabila ta Gatafan. Kabilar Gatafan tana ɗaya daga cikin manyan kabilu a garin Makka a cikin Larabawa. Ya kasance yana da ɗan uwansa wanda suke wansa ko ƙanansa, yana da dukiya mai tarin yawa, kuma yana da ɗan ɗansa guda ɗaya ƙarami. Bayan wannan mutumin ya rasu ya bar ma wannan yaron gadon dukiya, kaga shi kaɗai ke da kwai, duk gaba ɗaya dukiya ya canye. To don haka wannan yaron bayan ya balaga sai ƙoƙarin ganin cewa wannan wan babansa ya ba sa wannan dukiyar tasa. Wannan mutumin kuma ya yi ƙoƙarin jayayya akan cewa ai dukiyar gaba ɗaya ma duk yaron ya kashe ta kan dai ya balaga. To Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar da wannan aya dai ya hannunka mai sanda, ba a kansa kaɗai ba, a akan duk duniya ana bayanin cewa wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyarsu. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, ga ku ƙoƙarin hada abu wanda yake mummuna da abun da yake kyakkyawa. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, dan ku ƙoƙarin jona cuɗa dukiyarsu da taku. Innahu kana huban kabira, wannan babban laifi ne a wurin Allah. Haka wannan mutum yake cewa na'udhu billahi min hubil kabir, muna neman tsarin Allah daga babban laifi, babban zunubi da aka yi yankurin ba wannan maraya dukiyarsa. Za mu gani ayoyi a gaba ta yadda ake baiwa maraya dukiyarsa, ba yana yaro ƙarami ba, sai in ya balaga ya hita da zamantowa ƙarami, ya balaga ya iya kasuwanci, bayan ka koya masa iya kashe dala da iya sauya jika ta zamanto jika biyu, lokaci ake ƙoƙarin basa kaɗan kaɗan kuma tare da shaidu, kamar yadda ayoyi za su yi bayani. Wannan aya dai Allah yana kata ne cewa ku baiwa marayu dukiyoyinsu lokacin da suka balaga kenan, ku ba su dukiyarsu. Wane an mutu an bar masa miliyon kaza, wance ita ma an bar mata kaza da kaza. To jama'a ku shaida, ga dukiyar wane na basa, ita ma wance ga dukiyarta na bata, tana yi wa ta ba mijinta ko ga dukiyarta an bata. Duk asa sallami kowa, duk kai ƙoƙarin cewa ai wannan dukiya bata kai ba, ko kuma ga abin da aka yi. Duk wani abu da ka kashe ma maraya, imma kuɗin ekwal ka biya masa, ko kuɗin makaranta, ko wani abu ka sai masa na teni, ko wani abu ka sai masa na yau da kullun, ka sai masa moto ko belo, to ya zama to ka rubuta. Duk abin da ka sai masa ka rubuta.
Akwai ababe ‘yan ƙanana wanda kai ka fi ƙarfin haka, za ka yi masa ne a cikin rububi a cikin iyalanka ko, sannan ababe manya ka rubuta. Idan aka zo ba sa dukiyarsa, ka ce rana kaza ka sai mai kaza, rana kaza ka sai mai kaza, rana kaza ka sai mai kaza, duka ka tantance a hidda maka naka haƙi, ko kuma ka nuna dukiyar ga ta nan ga abun da ke da kwai. Kuma baya ana musu kasuwanci. Na Aisha radiyallahu anha tana cewa a riƙa kasuwanci da dukiya ta marayu dan da zakka ta canye wannan dukiya. Kaga yaro ko da maraya na, in dai dukiyarsa ta kai zakka sai an da zakka ciki. Da haka in ba a juyawa ko ba a sai wata kaddara aka aje ba, za a lalabo babu dukiyar zakka ta canye ta. Sai Allah yake cewa wala tatabaddalul khabisa bit tayyib, ga ku yi ƙoƙarin hada lala abu da abun da yake na ƙwarai. Malamai sun kai kawo akan cewa abun da ake nuni a wannan gaba shine kana da dabbobi, maraya ma an bar masa dabbobi, kana daga misali a ce raguna, maraya ma an bar masa raguna. To in ragonka ya mutu ka ce a'a, ragon maraya na ya mutu, kaga kai ragonka na ya mutu fa, kai kuma ashe naka na. To shi ta ya za a yi sani? Ai bai sani ba ko? To Allah ya ce wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, ga ku hada abu lala da abun da yake na ƙwarai. Duk yadda aka yi ƙoƙarin hada abu mai kyau, mara kyau da mai kyau ba za su zamanto daidai ba. Qul la yastawi al-khabisu wat-tayyib walau a'jabaka kasratul khabis. Allah ya ce ka ce da su abalala da na kware ba su daidai, ko da ko wanda bai da kyawo yayi ƙoƙarin burge ka. Da haka ba za ka ce ba, ko kuma a ce an yi gobara, dukiyan maraya bata halaka ba, taka ta halaka. Ka ce to kaga da aka gobaran nan akwai wasu miliyukan kawai da su ma sun tafi a cikin wuta, ko akwai kaza kin ka ya ce ciki, a kai kuma naka na ya tafi. Kaga wannan wala tatabaddalul khabisa bit tayyib. Kisa wurin riƙe maraya sai in ka yi imani cikakke, ka zamanto ka zuciyarka mai kwari ta. In baka iya haka ba wanda ya iya. In kuma kana iya ka riƙe a bana wanda yake sama hadari. Zamu ga innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Zamu ga wannan a cikin wannan sura. Da haka maraya yake da hadari ƙwarai, musamman idan yana da dukiya. In bai da dukiya, su ne ake so a kamo a tarbiyyantar da su, a yi musu irin ababen da su ma za su ji daɗi, su zamanto cewa har ma suna shauƙin ganin cewa za su rayu kamar kowa. Amma wanda yake da dukiya za a jawo, wanda bai da a yi watsi da shi. Ko kuma kaiwa a cikin gida ka ce ai duk dukiya a baka ita ka riƙe. Lokacin da mutanen suka balaga suna son a yi musu ababe, a sai musu kaza, ka ce ai duk kun caye dukiyar ku. Wani bai da lafiya an kai shi asibiti an kashe miliyan 2, wani bai da lafiya ai musu kaza, wance lokacin da za ta yi aure an kashe miliyan 5, ana sai mata kaya da waɗannan ababe kyalkyal, sai a ce duk babu komi. Wannan wa yana iya haka nan akan zalunci, uba ko kanan uba yana iya haka akan zalunci, ko kuma wan uba, ko kuma sauran ƴan uwa. Wani shi abin da yake so ma a samu marayu wanda ubansu ya mutu akwai hali, to shi zai zaburo ya ce wannan marayun ya kamata a bani in gama da ɗiyana. To idan aka duba a hankalce, marayun yake so ko dukiyar da za a bari? Ai sai za su marayun suna gidansa, da haka idan an raba gado dukiya ina za ta? Za ta yi gidansa. To da haka duk abin da za ka yi, in ma za ka sanya kuɗin maraya a cikin abin da za a ciyar da shi, ya zamanto an yi da kyautatawa. Wannan shine shari'ar musulunci take gindaya muna. Allah yake cewa wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, da ku yi ƙoƙarin sanya dukiyoyinku tare da nasu duk a garwaya, ba a san dukiyar maraya ba, ba a san taka ba, kai amman ka sani, ka san taka, ka san ta maraya. In taka ta lalace ka ce ta maraya ta, in kuma ta maraya ta karu ka ce a dukiyarka ta karu. Gakka ya haka, Allah ya hana. Allah ce innahu kana huban kabira, wannan babban laihi ne a wurin Allah. Haka Allah madaukakin sarki yana tausaya ma bayinsa, kuma yana ƙoƙarin ganin cewa duk wani abu da yake da alaka da maraye ana yin sana da ihsani, ana yin sire da ya kamata, kamar da Allah yake cewa qul islahu lakum khair, ana musu duk abin da yake na kyautatawa na wannan shine yafi alkhairi. Ka nisanci babban laihi kamar yadda wancan mutumin wanda yake sababin saukar wannan aya ce ya nisanci laifi mai girma. Don haka kai ma ka nisanci cin dukiyar maraya ko zalunci a cikin dukiya ta marayu, musamman ma mata. Har a zo inda ake zancen ba a ba mace gadon gona, ba a ba mace gadon gida, ba a ba mace gadon kaza, har a to ana cewa haka nan. Za mu ga a cikin wannan sura game da mas'ala ta gado, menene ake badawa na gado kuma wa ake ba.
Duk wanda aka bari, in mata na ko maza, suna da abun da ake bari na gado. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, ko mimma qalla minhu aw kasur nasiban mafaruda. Kowa yana da abun da aka bari, ba a ta kaza za a ba su banda kaza ba. Allah ya ce duk abun da aka bari suna da nasu sakamako a cikin su. To sai Allah ya ce:
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Na'am, Allah yake cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba game da marayu mata waɗanda suke ƙarƙashin ku, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku aure abin da ya daɗaɗa kan ku na mata, masana, ko ku aure mata biyu biyu, wa thulatha, ko mata uku uku, wa ruba, ko kuma ka aure mace huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuma kuna jin tsoron in ka aure biyu, uku ko huɗu ba za ka yi adalci ba, fa wahidatan, ka tsaya da ɗai tilo, aw ma malakat aymanukum, ko abunda da muku ta mallaka muku na bayu, zalika adna alla ta'ulu, wannan shi yafi kusanci akan ba za ka yi zalunci ba. Ibn Kasir alayhi rahmatullah a cikin tafsirin sai yana cewa idza kana tahta huzur ahadukum yatima wa khafa alla yu'tiha mahara misluha falyadil ila sawaha minan nisa. Yake cewa idan akwai ƙarƙashin mutum ba a ɗiya waɗanda suke marayuna, ɗiya mata, kuma shine yake kula da su, kuma ya san da ba zai iya ba su sadaki ba wanda ake ba irin waɗannan yaran mata, to lalle ya karkata zuwa ga waɗansu mata ya aura, ya bar waɗannan gayya gayya zalunce su. Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah cikin littafin sa ingantacce ya yi riwaya har zuwa daga Nana Aisha radiyallahu anha, take cewa wani mutum ya kasance yana renon wata marainiya, wata marainiya take ga hannunsa yana renanta. Da ya auri wannan marainiya, sai ya kasance tana da wata cuta wanda ba zai ji ba ya zamna da ita, amma kuma ya ƙi ya rabu da ita. Gashi yana aure da ita, amma bai jin daɗin zama da ita saboda bai mata duk abin da ya kamata a bata na haƙƙinta. Daga nan wannan aya ta sabko, Allah yana cewa wa in kiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. Idan dai kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba game da lamarin marayu waɗanda suke ga hannunku, to ku auri abin da kuke so na mata waɗanda ba su ba. Kenan idan mutum yana riƙe da wata marainiya wadda take ba muharramarsa ba, yana iya ma ya aure ta, yana iya aure ta. Kaga shi ya tarbiyantar da ita, kuma gashi ya aure ta, zai samu kusan sakamako guda biyu a wurin Allah na lada, ga lada ta tarbiya, kuma ga lada na auren ta shi da yayi. Sannan kuma idan ba ta dukiya, haka aka fi so. Idan kuma tana dukiya, kaga tana yiwa dukiyar nan ta ja hankalinsa, ya ce to bari ya zamna da dukiya da mai dukiyar duk gaba ɗaya, saboda ba wanda zai tambaya akan dukiyarta. Allah dai yana cewa idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba game da marayu mata wanda suke ƙarƙashin ku, ba za ku iya ba su haƙƙinsu ba na aure, ba za ku iya ba su sadakin su ba na aure idan ku kuka aure su, ku waɗanda kuke kula da su, to ku karkata ga waɗansu mata. Fankihu ma taba lakum, ku auri abun da ya daɗaɗa kan ku, minan nisa'i, na mata, masana wa sulasa wa ruba, mace biyu, uku ko kuma huɗu. Wannan alal gaya kenan. Abun da ɗan adam zai iya aure na mace shine mace huɗu. Kana iya auren mace biyu, mace uku, mace huɗu. Ba ana nufin kai ta auren biyu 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 ba ba adadi, ko uku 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 ba adadi, ko huɗu huɗu ba adadi. Amma kuma ba za ka dubi cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata guda tara ko kuma guda 11. Wannan Allah ya ba sa dama, kai kuma Allah ya ƙayyade ka akan mace huɗu. Da haka wani da ya musulunta yana da mata 10, manzo Allah ya ce masa ka zaɓi guda huɗu, sauran kuma duk ka rabu da su. Haka kuma yayi, ya zaɓi guda huɗu ya rabu da saura. Kenan aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban, sannan kuma da faɗar manzo Allah ita ma daban. Manzo Allah ya ce a wuri guda huɗu, kuma aya ta Alƙur'ani ta ambata bakin mace huɗu za a tsaya. Duk wanda ya ce za a auri mace ta biyar, To wannan mutumin ya sa wa aya ta Alƙur'ani, kuma wannan macen ta biyar bata da mahalli. Da haka idan mutum ya rabu da matarsa saki ɗaya, ai akwai kome ko yana da mata huɗu sai saki guda a saki ɗaya, to ba zai yi wani aure ba, saboda a har yanzu akwai igiyoyinsu ga wacce ne. Amma in ya mata saki uku shikenan, ko bata ƙara idda ba zai iya ya kawo wata a madadinta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ma ɗan ɗa namiji auren mata guda huɗu, saboda ana ga cewa zai iya ya kula da haƙƙinsu. Akwai sharuɗa shi ma na ƙarin aure, ba kawai haka ba ka sha shayi gaban mai shayi kaga ta wuce, wata ta wuce, ka ce ya kamata ka ƙara aure. A'a, akwai ƙa'idodi da sharuɗa wanda in ka cika su to kana iya ƙarawa, in baka cika ba to ka yi haƙuri ka zauna da ɗaya ta gado, ka ci gaba da addu'a Allah ya sa ku gama lahiya. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, fa wahidatan, ka zamna da ɗaya. Sannan mai mace biyu ba zai ce mai mace ɗaya ba, ai na hika adalci da haka ni ƙara. Kana iya ka zalunce su kai wuta. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zalunci mace ɗaya ya bar ɗai an bar ta kalmu allaka, to zai tashi a alkiyama duk gaba ɗaya jikinsa ya shanye, gabas jikinsa ta shanye, kamar dai wanda yake da tension ko, to haka zai tashi. Kaga mai mace ɗaya in ya mata adalci ya bata haƙƙinta, zai kere ka a cikin aljanna kai da kai ma mata da yawa kuma ka zalunce su. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sai ya ci gaba da cewa lalle ana zaɓar mata kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa mutane abin da yake ja hankalinsu ga aure akwai dukiya, gidansu akwai kuɗi, to za shi iya ya buƙaci waɗannan kuɗi ya ce bari mu yi can mu ga inda sa'an mu take. Mutane hankalinsu yana karkata akan kuɗi, wal jimal da kyawu, ya ga wata tana da kyawu masha Allah, ya ce ya kamata ya samu iri da su wance. Sannan kuma wal hasab da dangantaka, a ce ɗiyar gwamnata ko ɗiyar sarki ta ko ɗiyar kazata ko ɗiyar malami ta, wannan ita ma nasaba ce wanda mutane take ja hankalinsu. Waddin, akwai addini, wance tana da addini tana da kirki, amma kuma gidansu babu ko dala, sannan kuma gidansu babu wani nasaba mai kyawu haka, amma dai tana da addinin ta. Manzo Allah ce fazfar bi zati dini taribat yadaka, ka zaɓi mai addini za ku samu albarka ƙarƙashin haka. Sannan kuma babu aure na cewa sai mukafa'a, sai mai kuɗi ya aure mai kuɗi, mai su mulki su aure masu mulki, ɗiyan sarakai su aure ɗiyan sarakai. To ya ayya nasu ya za mu yi kuma ina za mu tsaya? Sai a tsaya ka ta me ake cewa kai ka shi a ko a riƙa juyawa, a riƙa tayya, ku ma samari ku riƙa gwadawa, ku riƙa zuwa can. To ga ku tsaya nan kuna neman abin ga kuma ku riƙa gwadawa can ku ga Allah zai ba ku sa'a. Wata ran ka kaɗale saman kujera. To Allah Maɗaukakin sarki haka ya ba da cewa lalle idan babu adalci ka tsaya da mace ɗaya, idan kuma akwai adalci zaka iya ka ƙaƙara ko kuma kaza. Akwai koyan lokacin bayu kenan, ba irin wannan lokaci ba. Allah ya ce zalika adana Allah ta'ulu, wannan shine yafi akan mutum ba zai zalunci ba. Malamai sun ambaci hikima ta ƙarin aure da kuma nima ake nufi da aure a taƙaice, da kuma abun da yasa aka sharɗanta sa da kuma ana kwaɗaitarwa akan yin aure. Aure na farko dai a san da cewa sunna ce daga cikin sunnonin annabawa gaba ɗaya. Allah yake cewa akan annabawa duk gaba ɗaya, Allah ya ce waja'alna lahum azwajan wa zurriya, mun sanya su ga simfi guda biyu, ga maza ga mata, sannan kuma da zuri'a. Sunna ce ta annabawa, sannan kuma sunna ce akan ɗan adam a karan kansa. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komai akwai mace akwai namiji, da haka sunna ce ta rayuwa, akwai maza akwai mata kuma ake aurataka. Amma a lokacin jahiliya akwai aure da ake yi irin na fasikanci da zama na dadiro da kaza. Da addinin musulunci ya zo duk ya rushe waɗannan auruka, aka tabbatar da aure na ƙwarai wanda za ka ganin mace kana so ka zo ka tambayi babanta, ka tambaya gidansu a baka a dama a kai maka ita. Wannan shine auren da aka tabbatar da shi, aure ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a cikin hadisansa ingantattu akan yin aure. Manzo Allah yana cewa ababe guda huɗu sunna ce ta annabawa. Kumiya sunna ce ta annabawa. Ana so ka zamanto kana da kumiya a cikin rayuwarka, ko ki zamanto kina da kumiya a cikin rayuwa. Sannan kuma Akwai yin asuwaki daga cikin mutum ya zamanto yana yin asuwaki, yana goge bakinsa. Sannan kuma akwai aure, mutum ya zamanto ya yi aure, wannan sunna ce ta annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa ta a cikin sunnoni waɗanda ya kamata mutum ya kiyaye na annabawa Allah. Sannan kuma daga cikin ayoyin Allah haka ya sanya ana yin aure, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Allah daga cikin ayoyinsa ya sanya ana yin aure. A yi aure saboda ka natsu da wannan matan, ka natsu da ita. Idan ka ga mutum baya da aure, to duk yadda aka ce maka kai wani akwai natsuwa, ka ce wannan ƙarya ne. Allah ce baya da natsuwa saboda bai yi aure ba. To dan ka ce hadda kai eh. To Allah Maɗaukakin sarki ya ayoyi daban-daban ya ambaci bayansa na gari, sannan kuma ya ambaci cewa duka su ma an sanya aure ya zame musu shi'ar wadda za su tafi a kanta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa mutane guda uku Allah zai taimake su, zai kama musu. Mutum na farko shine wanda yake ƙoƙarin jihadi wajen ɗaukakar da karmar Allah, Allah zai taimake sa. Sannan mutum na biyu shine wanda bawan da aka ce ya kakaza ya intu, to Allah zai taimake sa idan da gaske yake yi, Allah zai ba sa abun da zai ƙoƙarin biyan wannan abun da ya zamanto ɗanɗa. Da mutum na uku shine wanda yake son ya aure dan ya kare kansa daga zina, shi ma wannan mutumin Allah madaukakin sarki zai taimake sa ya ba sa abun da zai yi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske matasa, ya ambaci cewa ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku matasa, lalle wanda ya samu alba'a, wanda ya samu yana da sana'a, yana da abin da zai riƙe mata, ya iya biya mata haƙoƙinta, to lalle ya samu ya yi aure, saboda ya fi kariya gare sa daga ganinsa da kuma bai faɗawa cikin zina. Idan bai iyawa, to lalle ya ta azumi kullum, a ganka ɗauke da azumi lahiya, wani na kakkashe ko ka fara ta kaka ka ce a'a, muna nan ne muna ta azumi, haka aka shawarce mu kun muna ta yi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata muna ingantaccen hadisi cewa mutum ya samu yana godiya ga Allah kullum da harshensa, yana da zuciya wadda za ta gode ma Allah, da mace mumina wadda za ta kama masa akan imaninsa, ba abin da ya kai haka daɗi a duniya. Da haka manzo Allah ya ce arba'un min a man asaba kunna faqad utiya khairud dunya wal akhirah. Ababe guda huɗu in ka samu, to ka samu jin daɗin duniya da lahira. Kalban shakiran, zuciya mai godiya, gakka zamanto mai raki a zuciya, duk abin da kai ka ce alhamdulillah, mun gode Allah akan wannan ni'ima da muke ci. Ko baka da kodara kana da lahiya, wannan ba karaman ni'ima ce ba Allah ya maka. Sai ka zo likita ka ga wani ya kare, wani bai san inda yake ba, lokacin nan za gane ta lalle lahiya abu ce mai kima. Wa lisanan zakiran, da halshe wanda yake ambata Allah, wa badanan alal bira'i sabiran, da jikin da in aka yi wani abu sai ka yi haƙuri akan jikinka, wa zawjatan la tabghihi huban fi nafsiha wa maliha, da mata wadda ba ta zalunta ka game da kanta, ba ta zuwa wajen waɗansu maza, kuma tana ƙoƙarin kiyaye maka dukiyarka. Da haka manzo Allah ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya wurin jin daɗi na, fiye jin daɗi shine ka samu mace ta gari wadda in ka mata murmushi ta yi, in ka shigo ka ta faranta maka rai, ta ce akar maka Allah barka da zuwa, alaran ma ƙara ke jawo baki, to bismillah a zo a ci abinci ko sai a zamana a huta. Wannan matan Allah ya zaɓa mana mata na gari. To wannan yana nuna lalle lalle ababe ne wanda ya kamata ɗan adam ya himmantu a kansu, kuma yana ɗaya daga cikin jin daɗin duniya, kamar da manzo Allah ya ce mata ta gari da gida mai yalwa da kuma abin hawa wanda yake mai kyawu. Yana ɗaya daga cikin ɗan adam duniyar su babu daɗi ya samu mace wadda ba ta da kirki ko kaɗan, wadda take tsukinsa, ta gaya masa baƙan magana, ta riƙa yaji ko da sauran ababe. Wannan macen ba ta da kirki. Sannan kuma da abin hawa wanda gashi ai ta kwadago, ai ta turi, ai ta hayaki, dukkan ma mai karce da hayaki. Wannan ka samu abin hawa mai kyau jin daɗi ne, da kuma gida wanda yake mai yalwa ba matsatsi ba ko. To wannan suna ɗaya daga cikin ababe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata aka haka. Sannan kuma hikimar yin aure, abu na farko shine ɗan adam ba zai ji daɗi ba lokacin da yake shi kaɗai, namiji ko mace na. Akwai shekarun da za mu ga wanda ya kamata a ce mutum ya yi aure, in bai ba a yi karo karo a masa. Wannan ɗan adam ba zai iya jin daɗi ba. Gariza ta ɗan adam tana samun kanta ne cikin jin daɗi lokacin da ɗan adam yake da aure. Sannan kuma wasila ce wajen samun ɗiya.
Ba a samun ɗiya dole sai an yi aure. Da haka manzo Allah yake cewa a yi aure da a samu ɗiya masu albarka wanda manzo Allah zai yi alfahari da su a gobe lahira. Sannan kuma idan akwai yawa mumine da musulmai suna da yawa, za su samu izza su mamaye duk wanda ba su ba. Da haka ci gaban musulunci yana samuwa ne lokacin da ke da kwai yawa, sannan kuma cikin dukkan komi akwai musulmai. Sannan kuma abu na gaba, tawzi'ul amal, tawzi'an yantazimu bihi sha'anul baiti. Gida da tsari dole sai da mace, amma da ka gida kadar kadar, wanga can wancan, to babu mace cikin sa. Dan ma ka tambaya gidan gwamrona, komi babu tsari, babu order. In ka shigo sai ka nemo kaza, da ka shigo gida komi yana akan tsari. An aza kujera a can, ga ruwan arwalla a can, ga ruwan wanka a can, ga abinci a nan. Wannan bai samuwa malam gwauro sai in ka yi aure. Idan ba ka yi aure ba, lalle komi za ka yi wa kanka. Minti 10 da ya kamata ka yi kan dan ka fito daga gida, in kai kaɗai na kana iya ka share awa guda, duk ka ɓata lokaci, mutane su ta jiranka. Sannan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ko ɓarke duniya, a ce dai Ɗinkin Duniya, Nations Unies kenan, ko a ce mata Al'ummul Muttahida, kamar yadda aka sani da Larabci, tana saya sakamako a duk shekara game da lahiyar ɗan adam da kuma abin da yake kai kawo akan tabi'a. Aka ga waɗanda suka fi yawan accident a cikin duniya su ne marasa aure. Da kaga ana bugawa a yi karo a biya da moto ya ta zu, to wannan da ma ka tambaya bai da kowa a gida. Amma wanda ya baro wata a gida ba zai gushe ba ya yi ihu ya ta kuwa saman titi ko ya biya tsiyace, kaga ɗan a daidaita shi kwana da ƙari, don ma ka tambaya kawai gwabro na. To yana so ya natsu a yi masa aure, zai gane cewa gabe bar gaya bar ɗiyansa ko wata can tana jiransa a gida. To da haka aka ga mafi yawan masu accident suna kakkarya, to waɗanda ba su da aure na. Saboda wanda yake da aure ana ga hankalinsa ya kammala ta yadda ba zai kaɗa kansa ba cikin haɗari, sai kuma abin da Allah ya ƙaddarta. Sannan kuma wannan binciken nasu aka ci gaba da cewa a shekara ta 1959 zuwa yanzu, aka ga waɗanda suka fi yawan mutuwa su ne waɗanda ba su da aure. Waɗanda suka fi yawan mutuwa su ne gwabraye, saboda ababe na yau da kullum. Sannan kuma da shekarun da bai kamata a ce ɗan adam ba, a matsayin kamar mace bai kamata ta wuce shekara 24 ba ta yi aure ba. Namiji shi kun bai kamata ya wuce 27 ba bai yi aure ba. Ana haka ana auren kandan nan, amma gakkare da dai ka wuce 27 ba ka yi ba. In ka wuce to Allah ya ji kanka. In kun mace ta gatta wuce 24 ba ta yi aure ba, da ta wuce 24 to ta zamanto antuko, sai kuma wani anton wanda zai zauwa ya ɗauke ta. To don haka ana so a riƙa auren da yara da wuri, babu wani haɗari sai abun da ake ta gayi a bar auren wuri kaza, to kuma an hana zina wuri, ita kuma ba yi ƙoƙari hana ta ba ko. To da haka auren wuri yana da fa'ida a wurin mata da wurin maza. Don haka in mutum ya kai 27, in namiji na bai yi aure ba, to jama'a a dai sai yadda za a yi aiko da karo karo na a taimaki bawa Allah. In kuma mace ta kai 24, ita ma a yi ƙoƙari a samo yadda za a yi dai a dai ta yi. Wasu na cewa lokaci na, musamman mata sai su ce lokaci na, bayan an ta zauwa neman auren ta ta kiya, lokacin da take ji da kanta, yanzu kuma ta zamanto bakon lahiya, ba wanda zai zauwa. Har tana neman inda ma na samu ko da ma alaramman nan, a alaramma tsare gare sa, ko wanda bai za baki ba ki samu balantana alaramma. To don haka waɗannan mafi yawa suke ma kansu asara. Ko gida a ce a tana boko école ta kai sai ta samu licence, ta samu master, ta kai ta yi doctorat. To wannan kaga abubuwa ne masu haɗari. Ba wanda ya ce marasa masu aure ba za su yi karatu ba, sun ma hi natsuwa, kwakwalwarsu ta hi kwantawa. Duk wanda suke cikin jami'a sun sani, duk wanda kaga suna zauwa a ayinan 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 ana ta yawo, sai ga bai da aure. Mai aure na can zaune yana shan modirkinsa, ayi ba ayi hiddo exam ya wuce, shi kuma ya tsaya yana ragaita a cikin jami'a yana ta kewaye kewaye. To da haka mutum yana samun natsuwa lokacin da yake da aure kamar yadda suka ambata. Da haka waɗannan a shekaru ga a bar mutum ya wuce su ba a dai samu ba, an san yadda aka yi. To Allah ya samu dace. To sai na Umar alaihi rahmatullah radiyallahu anhu ya ce ma wani mutum, wai kai har yanzu baka yi aure ba, ni kake jira? Jiran naka kai sai komi ya kammala. Ya yaushe za a yi abubuwa? Babu abin da yake kammala sai daga bana abubuwa suke kammala. Ya ce masa abin da yasa ina nan ina jiran kaza ce, a abin da ya hana maka aure in ma baka da lahiya ko kuma me ake cewa, ko kuma fajirci. A wannan shine abubuwan da suka hana maka aure. Da haka ɗan adam a yi yankuri a yi A yi aure saboda shine kamala. Kakka ce kuma talauci gare ka. Allah ce wa ankihul ayama minkum was-salihuna min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihim wallahu min fadli. In ba su da wadata, Allah zai wadatar da su. Ka yi addu'a, ka roki Allah, Allah zai wadatar da kai, ka nema ta ta gari dan ka ji daɗin duniya da kuma daɗin lahira. Sai kuma akan ƙara aure, wace sharuɗa ake bi kan dan a samu a ƙara aure? Shin kowa na zai ƙara ko kuma sai wanda ya cike sharuɗa? Wannan su ne za mu gani a karatu mai zauwa insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka. Inda muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sa yana cewa a gai ba za a gai ba kai dai. A inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.